Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan lokaci, yanwa insha Allahu za mu kawo muku ci gaban tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin shahararriyar malamar addinin musuluncin nan kuma ya ga muftin Najeriya, wato Sayyada Hafsat Sheikh Sharif Ibrahim Sali Al-Husaini, wanda wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma shine na 22 kenan ga watan azumin Ramadana da muke ciki, tare da fatan Allah Ubangiji ya saka Sayyada da alkhairi da irin wannan ƙoƙari da take na ilmantar da mutane addinin musulunci, kuma Allah ya ba mu ikon saurara kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da za mu ji na daga tafsirin Alkur'ani mai girma daga bakin Sayyada Hafsat Sheikh Sharif Ibrahim Al-Husaini. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
انت مع الميكروفون كله.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسولنا الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكوها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa, barkanmu da azumin yau, barkanmu da saduwa a wannan rana, rana mai albarka, rana ta cikin na 22 a cikin wata mai albarka, 23 da biyu. 23? Yau 21 kenan da biyu. Rana ta 22 cikin wata azumi na shekara 2024, wanda ya zo daidai da shekara 1445 na hijiran Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu wannan ni'ima ta musulunci, kuma ya ba mu, ya yi mu cikin al'umma ta Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ranar lahira shi zai jagorce mu. To wannan godiya ce babba. Allah ya ba mu ikon yin ibada, kuma Allah ya karɓa ibadanmu, kuma Allah ya sa mu dace.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله تبارك وتعالى: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. الله أكبر. ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. يقول الله تبارك وتعالى، Ubangiji Allah mai girma yana cewa Sayyidina Muhammad a cikin wannan aya, Qul ta'alu, su kafirai akwai abun da Allah bai haramta ba su suka haramta, akwai abun da Allah bai halalta ba su suka halalta. To a nan aya Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce wa Sayyidina Muhammad, Qul ta'alu, ka ce musu ya Muhammad, dukkan ku ku taru ku zo, gaba ɗayan ku ku taru ku zo, zan karanta muku dukkanin abun da Ubangiji Allah subhanahu wataala ya haramta shi kuma ya saukar mun shi a cikin Alƙur'ani. Don haka ku taru ku zo zan karanta muku shi. Wato Ubangiji Allah ga irin abun da ya haramta ya saukar a cikin Alƙur'ani, ba wanda ku kuka haramta ba. Kamar Allah tushriku bihi shay'an, kada ku yi shirka da Ubangiji Allah, kada ku bauta da wani abun bauta ko wani mahaluki shi ma Allah ya halicce shi, kuma ku daidaita shi da Ubangiji mahalicci, ku ce za ku yi mishi bauta. Wannan ma daga abubuwan da Ubangiji Allah subhanahu wataala ya haramta. Wa bil walidaini ihsana, sai ku kyautata wa iyaye, ku musu biyayya. So domin iyaye suna da muhimmanci sosai. To duk lokacin da kaga Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce wala tushriku bihi shay'an wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'an, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. To kenan iyaye suna da muhimmanci sosai. Don haka Ubangiji Allah ya ce kyautata wa iyaye. To rashin kyautata musu ɗin ma yana cikin haramun ne, rashin kyautata wa iyaye. Duka abin da Alƙur'ani ya zo da shi ya hana, ma'ana haramun ne. Don haka Ubangiji Allah ya ce Allah tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana wala taqtulu auladakum min imlaq. Kada ku kashe ‘'ya'yanku domin guduwan abin nan talauci. Kada ku ce wasu mutane, wannan aya ta zo malamai sun fassara ta akan kashi biyu haka. Wasu malamai suka ce wannan aya Ubangiji Allah subhanahu wataala ya saukar da ita akan mutanen da suke binne 'yan mata da rayukansu akan cewa suna jin tsoron kada su ciyar da su, ko suna tsoron fatara, ko suna tsoron talauci, don haka suna binne su rayayyu. A wani ɓangare kuma, kada ku kashe 'ya'yanku saboda wasu idan suna da ciki, in suna da ciki sai su zub da cikin nan. Zubar da cikin da suke yi akan wai su ba su da ƙarfi su ciyar da wannan 'ya'ya, sai su je su zubar da cikin nan da suka samu. Don haka Ubangiji Allah ya ce nahnu narzuqukum wa iyyahum. Allah shine mai azurtawa, shi zai azurta ku ku da kanku kuma har da 'ya'yanku. Domin kowane mutumi Ubangiji Allah subhanahu wataala idan ya halicce shi zai zo da arzikin shi gaba ɗaya duniya, kuma duk abin da zai samu, duk abin da Ubangiji Allah ya rubuta mishi zai zo za a haife shi da shi. Da fatan an gane. To yace kuma wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Kada ku taɓa laifuffuka manya-manya, kada ku taɓa laifuffuka manya-manya, domin shi ma daga cikin haramun ne. To domin da mutanen da lokacin zamanin jahiliya ba su damu da irin su ɓoye laifi, da zina'in nan ma daidai dalla-dalla suke yi. Don haka Ubangiji Allah subhanahu wataala ya hana, yace laifi ko da shi laifin a ɓoye ne, ko da laifin a bayyane ne, haramun ne. Ubangiji Allah ya hana, yace a nisance shi, kada a kusance shi. Hakan nan yace wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Ɗaukar rai, ka kashe ran mutum, ka kashe mutum shi ma haramun ne, ba tare da wani dalili ba, ba tare da wata hujja ba, ba wai ba da saninka ba, illa ka dan ka ji haushin mutum ko wani abu ya shiga tsakaninku kawai ka cire wani makami ka kashe shi da shi, shi ma haramun ne. Domin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan aya a wani hadisin da yana cewa la yahillu damu mri'in illa bi ihda salasa: as-sayyibu zani, wan nafsu bin nafsi, wat tariku li dinihi, wal mufariqu lil jama'a. Wannan Ubangiji Allah, wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan aya da wannan hadisinsa. Zalikum wasakum bi la'allakum na'am ta'qilun. Wannan Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya gargaɗe ku da shi, ko la'alla za ku yi hankali ku koma ga Allah subhanahu ta'ala, ku tuba, ku yi biyayya, ku bi abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo muku da shi. Na'am.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا الكيل والميزان بالقسط، لا نكلف نفسا إلا وسعها، وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى، وبعهد الله أوفوا، ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا الكيل والميزان بالقسط، لا نكلف نفسا إلا وسعها. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala anan ya haramta a ci dukiyan maraya, ya ce wala taqrabu, kada ku kasanci, kada ku yi kusa da dukiyan maraya, ku riƙe ta, Kamar yadda Ubangiji Allah subhanahu wataala ya saka ta amana a hannunku, domin cin dukiyan maraya zai ƙone mutum, zai ƙone mutum. Ba za ka taɓa dukiyarsa ba sai har marayan nan ya girma, ya balaga, ya kai manzilin maza da yadda ake saka mishi kuɗin zai iya sarrafa ta da kanshi. To sannan wannan lokaci idan ka bashi. Misali, mutum ne ya rasu ya bar ‘ya'ya, ‘ya'yan nan ko ya bar wa ɗan uwan shi, ko ya bar wa abokin shi, ko ya bar wa wani na kusa ya riƙe shi, kuma ya bar musu dukiya. To wannan dukiya mutumin nan shi yana jujjuye ta, ba zai yi ya taɓa ta ba ko ya ɗauka daga ita ba, sai dai a wani halin larura. Misali, kamar shi yana jujjuya ta, to amma ba shi da abinci, shi ma yana da 'ya'ya, to wannan zai ɗauki daidai yadda abun nan ya zo a shari'a daidai shi. Amma ƙauna ya ci wannan dukiyar maraya a bisa zalunci, dalilin ko na zalunci, ko dan ya cutar da su, don koko su yara ƙanana ba su san komai ba, to wannan Ubangiji Allah subhanahu wata'ala zai ƙona shi a wuta. Don haka ya haramta a kusanci abin nan dukiya ta marayu. Yace wa auful kaila wal mizan. Kuma mutum za ka yi mu'amala da mutane wajen siya da sayarwa, kuma wajen bayarwa da karɓa, a yi shi a bisa daidai adalci kamar yadda Ubangiji Allah ya faɗa. Akwai Ubangiji Allah subhanahu wataala ya saukar a suratul Mutaffifin, inda yake cewa wailul lil mutaffifin allazina idza iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yazunnu ulaika annahum mab'usun li yawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Mo misali, kana auna abu ne na sayarwa, to amma awun kan nan wasu sha kaɗai ɗin sai su buga ta ta ƙasa ta hau sama, sai kaga ta sama a cike, ta ƙasa ba komai. Hakan nan kashi irin na dankali, kashi irin na albasa, kashi irin na goro, ka sa ƙanana a ƙasa, ka sa manya a sama, ka saba ka zuba shi mana. In mutum yana so ya ɗauki ƙanana ya ɗauka, wanda yana so ya ɗau manya ya ɗau manya, to kai ba ka yi hasara ba. Amma cuta da cutarwa a rashin mizani daidai da adalci, Ubangiji Allah ya haramta. Ko ka ɗauko abun sayarwa, ko turare ki ƙara mishi wani mai haka, ko suga ki ƙara mishi wani gari fari haka, ko duk dai abun da za ka yi shi a don ka cutar da mutane da kai kuma ka yi riban kuɗi da yawa, to duka wannan haramun ne. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya haramta a cikin Alƙur'ani. La nukallifu nafsan illa wus'aha. Ubangiji Allah subhanahu wataala yana cewa ba zai saka bawansa abun da ya fi ƙarfinsa ba. Mutum ya yi abun da daidai gwargwadon ƙarfinsa, kada ya je ya shiga ruɗani ko ya shiga cikin wani wahala akan abun da shi ba zai iya yi ba, kuma ya je ya shiga wani abun da ya fi ƙarfinsa. Na'am.
وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
Wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba wa bi ahdi Allahi awfu, wa bi ahdi Allahi awfu. Hadha qawlullah subhanahu wa ta'ala. Ya ce zalikum wasakum bihi la'allakum tazakkarun. Anan Ubangiji Allah yana umurtanmu da menene? Yana umurtanmu da yin adalci. Idan kai alkali ne, ko keke ce zaki hukunci, ko a cikin mutane, ko a gidanki, ko tare da waye, Ubangiji Allah ya ce ko an kira ka shaida, ko kai za ka yi hukunci, ka yi adalci a ciki, ko da iyayenka, ko wasu mutane daban da iyayenka suka yi, to kai adalci akan hukunci.
Ko da 'ya'yanka, ko da maƙotanka, ko da 'yan uwanka, ko da abokanka, ko da 'yan gabanka, kai ƙarshen abu, ko ɗan gabanka ne an kira ka ka yi shaida, to ka yi shaida na gaskiya, ko za ka yi hukunci, ka yi hukunci na gaskiya. Wannan shari'a ce ta Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba, ko da mutumin na kusa da kai, ko iyayenka ne, ko ɗanka ne, ko ɗan uwanka ne, in dai da wani suka yi faɗa kuma ɗan uwanka shine ya bayi da gaskiya, ko iyayenka ne ba su da gaskiya, za ka yi shaida. Shaida shaida ce, kuma ko da hukunci za ka yi, to hukunci hukunci za ka yi shi a bisa gaskiya. Wannan shari'a ce ta Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Shine Ubangiji Allah ya ce wa bi ahdillahi aufu, sai a cika ta alƙawari. Dan cika alƙawari ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fassara shi a hadisi da ayatul munafiq salasa: iza hadasa kazab, wa iza wa'ada akhlaf, wa iza atumina khana. Wannan sabawa alƙawari ma haramun ne, ba shi da kyau. Kin yi alƙawari ki cika, baki samu cikawa ba, yau Allah ya sauwaƙar mana da rayuwa. Wayan nan zaki ɗauka ki kira wane, ni fa kaza kaza kaza, na alƙawari mu haɗu amma ban samu lokaci ba. Koko kin ɗauki bashi, rana kaza zan kawo, to ranan Allah bai baki ba, zaki waya koko ki je ki samu mutumin, wallahi kai haƙuri, na yi alƙawari akan yau zan kawo kuɗin nan, gashi ban samu na kawo ba. Koko kin faɗi magana, wace kowa ne zan baka abu, na yi alƙawari, za ka yi alƙawari za ka ba da, ka bayar. Kada ka saɓa wa alƙawari, shi ma an ƙirga shi a cikin haramu, saɓa wa alƙawari kenan. Zalikum wasakum bihi la'allakum tazakkarun. Wannan gargaɗi ne Ubangiji Allah subhanahu wataala ya gargaɗe ku da shi saboda ku tuna. Ku gani Ubangiji Allah da hikimarsa. Ayoyi na farko da yake yayi magana a su ne na gargaɗi ne, tunda abun na yana son tunani ɗin, sai Ubangiji Allah ya ce zalikum wasakum bihi la'allakum taqilun, saboda ku fahimta da hankulanku. Aya ta biyu da yake na tunatarwa ne, sai Ubangiji Allah ya ce la'allakum tazakkarun, la'allakum tazakkarun. To don haka Ubangiji Allah yana da hikima, yana da hikima akan dukkanin lamarinsa. Allah ya samu dace.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa sayyidina Muhammad ya ce musu wa anna hadha, wannan addini na shine addini na hanya daidai wanda zai kai mu ya nuna mana hanyar daidai, kuma shari'ar shi ita ce shari'a mai daidai wanda ba ta da zalunci. Don haka ku riƙe shi sosai, kada ku je ku bi wata hanyar da za ta karkace da ku ta ɓata muku tare tsakaninku da Ubangiji Allah subhanahu wataala. Shine akwai wani Sayyidina Ibn Mas'ud, akwai wani hadisi na Sayyidina Ibn Mas'ud. Sayyidina Ibn Mas'ud ya ce wata rana suna zaune tare da Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Sayyidina Muhammad ya ɗauki ice haka ya zane hanya biyu. Hanya ɗaya ya zane ta mai kyau straight ta tafi, wata hanya kuma sai ya zane ta a karkace haka, ta je hagu ta je dama, ta yi haka ta yi haka. Sai ya karanta musu aya ta wanda take cewa wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Wannan hanya ta wato addini na shine addinin gaskiya, kada ku je ku bi wani addinai daban, wannan ya bi wannan ya bi wannan, Ya zo ya rarraba ku gaba ɗaya.
ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون.
ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن. Wato Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce a wannan aya ya saukar wa Sayyidina Musa Taura, an saukar mishi karamci ne daga Allah zuwa annabinsa, domin Sayyidina Musa yana yin umurni, yana umurtar mutanensa da su bi umurnin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Sayyidina Musa bin Allah da yake yi da bauta wa Allah shi kaɗai, to don haka karamci ne daga Allah zuwa Sayyidina Musa ya saukar mishi Taura. Kuma Taura ya ce wa tafsilan li kulli shay, kuma akwai bayanin komai a cikin Taura ga bani Isra'ila a cikin addini. Wa hudan wa rahmatan la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun. Kuma Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yayi bayanin hanyar shiriya, kuma yayi bayani ga, kuma ya saukar da rahama ga bani Isra'ila a cikin wannan Taura, la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun. Wataƙila za su yadda da saduwa da Allah, domin su kwata-kwata ma ba su yadda cewa wai akwai wata rayuwa bayan mutuwa, ko mutum in ya rasu zai tashi ya je gurin Allah a yi mishi hisabi, wannan kwata-kwata bai zo kansu ba. Suna su ɗin suka gani kaman ba in mutum ya mutu ɗin ya mutu kenan. To don haka Ubangiji Allah ya saukar da bayanai da dama na cikin wanda za ta bayyana ayoyi, za ta bayyana wahdaniya ta Allah, kaɗaicin Allah, tauhidi da Allah kenan ko. To za bayyana a cikin Taura ɗin la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun, wataƙila ko za su yadda cewa za su sadu da Allah subhanahu wa ta'ala.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan Alƙur'ani wanda ya saukar wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya saukar mishi ne da fa'idodi da dama sosai. Akwai fa'idodi na duniya, akwai fa'idodi na lahira. Haka Alƙur'ani yana da fa'ida sosai a duniya da lahira. Domin ka matsu ka karanta Alƙur'ani zai warware maka bukatanka. Baka da lafiya, an karanta maka Alƙur'ani, Alƙur'ani zai, Allah yana cewa wa fi shifa'un linnas. Idan ka yi nemi wani abu a wajen Allah, Ubangiji Allah zai baka in ka karanta Alƙur'ani. Kuma darajanka za ta ɗagu a lokacin da kai ka haddace Alƙur'ani. Domin in ka ga mutane suna tafiya, mahaddacin Alƙur'ani za ka gan shi daban-daban ne. Ko maza sun taru a hanyar tafiya, idan aka ce su yi sallah sai su dube, ko da shi ƙarami ne mahaddacin Alƙur'ani su za su tashi gaban lima. To wannan duka daraja ne na Alƙur'ani mai girma. Amin ya Allah.
أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين.
An taqulu innama unzila alkitabu ala ta'ifatayn, kuma za ku ce wannan takarda aka saukar ne wa wannan na abun nan, an saukar ne ga abun nan amfanin duniya da amfanin lahira.
Sai ku ce a wannan ɗin ba saukar mana ba mu ranar lahira, sai su fuskanci Allah su ce su fa wannan takarda bai zo musu ba. Don haka an ce innama unzilatil kutub, kafin alqur'ani ma an saukar da takaddu kamar Taura da Injil, an saukar wa Yahudawa, an saukar wa Nasarawa, amma ba su bi ba. Amma lokacin zuwan alqur'ani ne so wancan takaddu masu shi ma babu, takaddun can sun yanke. Don haka alqur'ani su za su ce wai ranar lahira za su ce wa Allah wai su ba saukar musu da wani takarda. To wannan ba hujja bace, wannan ba hujja bace. Na'am.
أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
Aw taqulu law anna unzila alaina alkitabu lakunna ahda minhum. Aw taqulu law anna unzila alaina alkitabu lakunna ahda minhum faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahma. Sai koko za ku ce su ba su da wata hujja, da sun ƙaryata cewa alƙur'ani sun san ma ba su ga wani takarda ya sauka musu. To anan kuma suka ce za su ce koko wannan takarda da su ne an saukar musu da wannan alƙur'ani, da sun fi sahabban manzon Allah ɗin wai shirya, da sun fi shirya. To don haka Ubangiji Allah ya ce faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahma. Ai akwai bayanin da ya zo muku da harcen Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato alƙur'ani mai girma ya zo muku, ya bayyana muku halalun da haramun, amma duk da haka kun halalta abin da Allah bai halalta ba, kuma kun haramta abin da Allah bai haramta ba. Dan haka Ubangiji Allah ya ce faman azlamu mimman kazzaba bi ayati llahi wa sadafa anha. Shin wa yafi zalunci daga waɗanda suka yi kafirci da Allah kuma sun ƙaryata ayoyin Allah kuma suka juye daga ayoyin Allah? Allahu akbar. Allah ya ce sanajzi allazina yasdifuna an ayatina su'al azabi bima kanu yasdifun. Ubangiji Allah wannan alkawari ne ya ɗauka musu a ranar lahira, ya ce zai ɗanɗano wa masu juyewa kuma da ƙaryata ayoyinsa azaba mai tsanani sakamakon abun da suke yi da na ƙaryata alƙur'ani da ayoyi na Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya sa mu dace, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, abinda muka yi daidai Allah ya ba mu ladansa, kuma Allah ya sa mu dace. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararriyar malamar addinin musulunci wato Sayyida Hafsat Sheikh Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini kenan muka saurari tafsirin Alkur'ani mai girma na rana na 22 ga watan azumin Ramadana da muke ciki a wannan shekara ta 2024, tare da fatan Allah ya saka mata da alheri, kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka saurara na daga ayoyin Alkur'ani mai girma da Sayyida ta mana tafsirinsa, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.